Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 35. A yanzu haka kaf dangina da zuri'ata ni nake haɗa ma 'ya'yansu turare da gyaran jiki in za su yi aure. Sannan ni nake yi musu kwangilar girke-girken sha'aninsu. Suna zuwa wajena kai tsaye, ni ma ina zuwa wajensu kaina tsaye. Sun ɗauke ni daga ni har 'ya'yana ahalinsu. Sun san 'yan uwana da gwaggo, suna zumunci da su. Hajiyar Raliya mace ce mai mutunci da sanin ya kamata. Haka ita ma Badariya ba zan manta da ita ba. Ita ta fitar da zoɓona da kunun ayana a jami'ar su ta Umaru Musa 'Yar'aduwa. Aka sanni na zama dila ana sara. Ni yanzu kusan ai bana gida-gida da suka saba siya maƙota ba. Na daina saida zoɓo da kunun aya rabe-rabe, sai dai a sara kamar 100 ko sama da haka. Ballantana yanzu da Hafsa ita ma take aji ɗaya a jami'ar, ita ma tana zuwa da shi kuma ya ƙare. Har ta Yaya Mariya duk sati tana zuwa ta karɓa, saboda ta fara yi da kanta suka ce sun fi son ɗanɗanon nawa, sai kawai ta koma tana sara a wajena. Ta ko'ina buɗi ya buɗe min, na roƙi Allah mafita kuma ya bani, sannan na roƙe sa albarka a cikin lamarin, shi ma ya saka min. Yanzu har ma'aikata na ɗauka su uku suna taimaka min wajen haɗa zoɓon da kunun aya, sai Sa'adatu da ita nake biyan ta duk wata saboda tana taimaka min kuma ba zan manta da alherinta ba. Sannan kuma dawowar Hafsatu wajena, sai ita ma na ja mata mutane saboda ina gyaran amare, ita kuma tana ƙunshi, sai gidanmu ya zama wajen shiga da ficen mata manya masu abin hannu. Ni da 'ya'yana mun daina jiran wani ya yi mana ko ya ba mu. Na daina jiran kowa, ko kuɗin makarantar su na biya musu ya kai sau biyu. Maganan kayan abinci da cefane manta nake ma ina da miji, na riga ma na saba. Yaya Asiya da ta zo kwanakin baya ta ga yadda rayuwa ta dawo min, faɗi take Allah mai girma, shi yasa aka ce kowa ya yi haƙuri zai dafa dutse har ya sha romansa. Gashi Fa'iza ta dafa tana shan romansa. Sai dai na yi dariya domin su ma daidai misali ina taimakon su tunda ina da shi. Ɓangaren ya Aisha kuma zan iya shaidarsa ta ɓangaren bai taɓa nuna baƙin ciki ko hassada kan samuna ba. Komai ya kamar yadda bai taɓa maganar ta yaya komai ya fara Fa'iza. Ni ma ban taɓa gaya mai ba kuma bai damu da ya sani ba. Ni ma bani da wannan lokacin, sai dai shi kanshi ya san Fa'izar da ya sani a baya yanzu ba ita ba ce. Wannan Fa'izar ta samu ingantaccen rayuwa da sauyin da na tabbata ko a mafarki bai taɓa tunanin ni Fa'ida zan samu ba. Sai dai shi Allah ba ruwan shi da wannan, in ya tashi ɗaukakarsa ba nasaba ko cancanta yake dubawa ba. Bayi ma duka ɗaya muke a wajensa. Da gaske dukkanmu mun zaɓi rayuwar da muka ga za ta dace da mu. Shi ya zaɓi Zainab da iyalanta, ni ma na zaɓi 'ya'yana da sana'ata. Sai ya yi wata 3 bai zo Katsina ba. Zainab ta ƙara haihuwa an samu Fadil, ita ta matsa min ta kuma matsa ma mijinta na je har Abuja a karo na farko. Sunan Fadil kuma na yi mata abin arziki kamar yadda take yi ma 'ya'yana. Anty Binta kamar ta kashe ni haka take ji, sai dai ba dama saboda ɗan zaki ya riga ya girma. Duk da ba su daina cin zarafina ita da mama ba, amma sun rage suna shakkar min wani abu ganin yarana sun girma, sannan ni ma na wuce tunaninsu. Kwana 10 muka kwashe a garin Abuja sannan muka dawo Katsina. Mama ta samu labarin ɗaukaka ta daga sama ne, bata yadda ba sai da ta zo ta ganin ma idonta. Komai ta koma gida tana faɗa, ta kira Aisha ta turke sa kan ya bar ni ina tara mata a gida, sannan ina yawan zuwa gidaje da sunan yin girki. Badariya ke faɗa min a gaban Anty Binta ya ce ba zai iya hana ni abin da nake so ba, kamar yadda shi ma ban taɓa hana sa abin da yake so ba. Kiran sunana da Amir yake yi ne ya dawo da ni daga tunanin da na shiga. Firgigit na sauke tagumina ina faɗin, me kake faɗi?" Amir ya ce, "Umma, wannan dogon tunanin fa." Gyara zama na yi ina faɗin, "Ina tunanin wata rana za ka yi aure ka kawo min suruka ni ma." Sai ya ɓata rai, su Hanum suka sa dariya, ya daka musu tsawa. Hafsa ta ce, "A'a, ƙyale su su dara malam." Sai ya hau fushi ya wurgar da sandar hannunsa ya wuce fu ya shige ɗakin su. Su Hanim na bari suna rubutu kan ƙaramin allon, na koma kusa da Hafsa ina faɗin, "Hafsa, ina ga fa hotel zaki koma ki fara bincikawa tun yanzu." Sai ta dakata da abin da nake ta kalle ni tana faɗin, "Me yasa?" Miƙewa nan ina faɗin, "Ba yanzu zaki san dalili ba. Ki dafa ma yaran nan indomi ki haɗa da ƙwai.
Ku ci, ni cikina ya cika. Da to ta amsa min, ta bi ni da kallo tana mamakin me yasa nake wasu abubuwan kwana biyu. Haka fa Sa'adu ta ce na gaya mata zan bar mata sana'ar zoɓo da kunun aya nan da lokaci kaɗan. Kuma na ƙi cewa komai. Bayan haka ni kaina na san Hafsa ta fara zargin wani abu, ni kuma ba zan bari ta fahimci komai ba. Ko Gwaggo ba ta san abin da na ƙudura a cikin raina ba. Har gobe ina jin baƙin cikin da yayata Mariya bata ƙara takowa inda nake ba, sai dai mu haɗu a Karofi. Cikin sati ɗaya na gama haɗa kayana waje ɗaya. Ranar ma cewa na yi ba sai an yi zoɓon yamma ba, na safe daga ɗaya da ya ƙare a bar sa haka. Da daddaren na ce ma Hafsa gobe zan tafi Karofi tare da ita, Sanin kuma gidan mama zan kai su. Ta shiga ɗakina ta ga kayana a haɗe waje ɗaya kamar wacce za ta tashi ko za ta yi hijira. Ni ko da na koma ɗaki sai na shiga tunane-tunane, na tuna sanda na saka Ahmad a makaranta har barazana Ishaq ya yi min in nuna mai iko kan 'ya'yansa sai ya raba ni da su ya kai ma mama. Ni ko a lokacin sai na ce mai kada ya yi gaggawa, ya bari lokacin da za su koma ƙarƙashin kulawar maman ai ya kusa. Sannan na faɗa mai su ma 'ya'yana ne, sannan komai na yi musu ban faɗi ba, ni uwa ce gare su. Kuma in yana ganin dan ya ce na kula da su ai baya biya na, balle ya ce aikin kuɗi nake yi masa. Sannan na faɗa mai su ma 'ya'yana ne, sannan komai na yi musu ban faɗi ba, ni uwa ce gare su, kuma in yana ganin dan ya ce na kula da su ai ba biya na yake ba, balle ya ce aikin kuɗi nake yi masa. Daga lokacin bai ƙara tada maganar ba. Na kwana sallah da neman zaɓin Allah, duk da zuciyata na so ta karye, saboda in na kalle su ban san yaya za su ji in yau suka wayi gari bana tare da su ba. Sai dai ko bana so lokaci yayi da zan haƙura da rayuwata tare da Ishaq Kabir Karofi. Allah mai iko da ƙaddara a lokacin da ya so. Washe gari da safe su Anum na shirin tafiya makaranta, ni kuma ina ɗakina ina faman jan casbaha ina hawaye. Ƙirjina yana ta zafi saboda yanayin da nake ciki. Na ji hayaniya a falo da maganganu sama-sama. Da sauri na fito da hijabi na, sai na ga Jamal hankalinsa tashe. Yara duk sun yi cirko-cirko a falo. Hankali tashe na ƙarasa ina faɗin, "Lafiya Jamal, me ya faru ne?" Cikin wani irin yanayi ya ce, "Wai ya Ishaq ne EFCC suka kama shi daga wajen aikinsa na Abuja. Tun jiya yana hannunsu. Zainab ta kira mama tana ta kuka take faɗa mata." Sai na ji na ruɗe, yara ma suka fara tambayan me ya samu Dada. Cikin tashin hankali na ce, "Me yayi? Su waye EFCC?" Cikin tashin hankali ya ce, "Wata hukuma ce ta federal government da ke kula da sace-sacen kuɗaɗen gwamnatin ƙasa. To abin da ya kamar shiryawa aka yi, an ce wasu miliyoyin kuɗi ne suka yi ɓatan dabo a ma'aikatan su Yaya Ishaq. Da aka tsananta bincike sai aka gano da saka hannunsa kuɗaɗen suka fita. Shine hukumar ta zo ta kama sa. An ce ko ganinsa ba su bari an yi ba har yanzu." Sai na silale na zauna kan kujera ina salati. Aiman ne ya bi bayana da salatin, sa'annan kuma kuka suka saka suna kiran sunan Dada. Cikin kaɗuwa na ce, "Hafsa, cire musu kayan makarantar mu, mu tafi gidan mama." Jamal Ahmad ya ɗauka yana lallashi, ni kuma na koma ɗakina na kalli kayana da suka haɗe waje ɗaya, sannan na maida su gefe. A fili na furta, "Ashe har yanzu lokaci bai yi ba. Shin sai wane lokaci ne ya dace na fara wata sabuwar rayuwar?" Duka na tattara yaran muka bi Jamal zuwa gidan mama hankali tashe, har da Hafsa muka isa gidan cike da mutane. Ƙawayen mama da su Anty Binta, Anty Mama da sauran maƙota, abokan arzika. Yadda na ga mama na kuka sai da ta karya min zuciya. Ni kaina na shiga tashin hankali mai tsanani. Na kasa ɗora wannan sabuwar ƙaddarar da ta ɓullo mana lokaci ɗaya akan mizani. Abu ɗaya na sani, ina da yaƙinin na yadda da Allah, sannan na aminta gare sa. Kowane tsanani yake kuma dukkan sauƙi daga gare sa ne. Sai ban bi ayarin 'yan kuka ba. Na koma gefe ina hailala da yi ma Allah kirari da istighfari domin nema ma ya Ishaq mafita da salama a cikin sabon halin da ya wayi gari a cikinsa. Ganin ba wanda ya tuna da kiran mutanen Karofi, sai na ɗauki wayata na fita daga falon mama. Na yi nisa da hanyar mutanen. Na kira Gwaggo na shaida mata abin da ke faruwa. Allah sarki ɗan uwa rabin jiki. Sai Gwaggo ta ruɗe hankalinta ya tashi. Ta dinga ɗaukan salati tana dira. Mun rabu ta ce ga ta nan zuwa, bari ta shaida ma ya Isa halin da ake ciki.
Ni da kaina na kira Yaya Asiya na gaya mata halin da ake ciki. Ita ma tana salati tana direwa. Kowa in ya ji abin da ya faru sai ya tambaye ni garin yaya. Mu kuma ba mu da masaniyar abin da ya faru. Abu ɗaya muka sani, ana tuhumar sa da ɓatar da wasu maƙudan kuɗaɗen gwamnati. Lamarin akwai ɗaga hankali a ciki. Zuwa yamma gidan mama ya cika da jama'a, 'yan jaje da masu kallon abin da ya faru suna komawa gefe suna dariya. Da yamma hatta dangin mama na Yamai sun iso, mazansu da matansu har da Hure. Ita sai uban kuka take yi, ba kiran sunan Allah ballantana salati. Gwaggo ta iso tare da Yaya Isa da Yaya Salisu. Basu jima da zuwa ba sai ga Hajiyar Dala ita da mai gidanta. Ashe yana gari duka. An taru a falon mama ana ta faman mai da zance. Ni dai ina gefe sanye da hijabi, ba zan ce ban yi kuka ba, sai dai ban yi kuka na fitar hayyaci ba. Su mama suka dinga wanda su mama suka dinga yi ba. Ni na fi duƙa lamurana ga Ubangijina. Yara ma haka suke kuka tun ballantana ganin manya na yi. Amir kaɗai ne bai yi kuka ba, sai hawaye, domin shi ya zo wajena yana faɗin, "Umma, da gaske 'yan sanda sun kama Dada, shikenan ba zai dawo ba?" Sai na jawo jikina na share masa hawaye. Lokaci ɗaya ina faɗin, ba su kama sa ba, sun dai riƙe sa suna masa tambayoyi. Ka yi ma Dada addu'a, da ikon Allah zai jiɓanci lamarinsa, sannan ya warware al'amuransa ya dawo gida lafiya. Sai ya ɗaga min kai, daga nan bai ƙara kula ni daga nan bai ƙara kuka ba. Na riga na cusa mai yaƙinin da sanin komai ya faru. Na riga na cusa mai da yaƙinin da sanin Allah komai ya faru, sannan gare sa ne dukkan wata mafita take. Mijin Hajiya Dala babba ne a matakin gidan soja. Ya san manyan mutane sosai, sai buge-bugen waya yake domin neman makaman zancen. Amma shiru kake ji har dare. Sallah kawai ya fitar da mazan, matan kuma muka gabatar da tamu cikin gida. A ɗakin Badariya nake yada saukata. In na zo tana kwance sai kuka take yi. Su Anty Mama na ta bata haƙuri. Na idar da sallah ina azkar, lokaci ɗaya bakina na motsi. Ban jirga daga inda nake ba sai ɗaga hannuna na roƙon ma Yaya Ishaq sauƙi da salama a cikin ƙaddararsa. Na roƙi Allah ya kuɓutar da shi cikin aminci. Tare muka shafa addu'an da su Anty Mama. Ta kalle ni tana faɗin, "Sannu Fa'iza. Kin fi mu ƙarfin gwiwa. Mu bari mu tashi mu yi alwala. Mu ma bari mu tashi mu yi sallah mu roƙi Allah sauƙi kan al'amarin. Ya fi wannan koke-koken da muke ta yi." Na yi yaƙe ban ce komai ba, kamar ba zan yi magana ba, amma kukan Badariya ya dame ni. Sai na ƙarasa kusa da ita na zauna na ɗago ta zaune. Ina share mata hawaye. Ta kalle ni, nima na kalle ta. Kafin ta ƙara saka kuka tana faɗin, "Anty Fa'iza, ya Ishaq ba mu san wani hali yake ciki ba. Mama tana ta kuka." Sai ta faɗa jikina, ni kuma sai na riƙe ta ina lallashin ta har dai ta samu nutsuwa. Sannan na kalle ta ina faɗin, "Kuka ba mafita ba ce Badariya. Mun yarda Allah ke da ƙaddara sannan shi ke da sa'a da aminci. To mu miƙa masa duka kukanmu sai ya dube mu ya share mana hawaye. Tashi ki yi sallah ki roƙar ma 'ya'yanki sassauci. Tashi ki yi sallah ki roƙar ma yayanki sassauci da warwarewar al'amuransa. Sai ki ga da ikonsa komai ya daidaita." Daga alamu maganganuna sun shige ta, nan take ta miƙe ta shiga toilet. Halisa na gefe ta yi tagumi, sai ita ma ta miƙe tana faɗin, "Madalla da wannan tunatarwa taki Anty Fa'iza. Da su mama ma za a samu mai tunatar da su da ba haka ba." Anty Mama ta ce mai dakatar da kukan mama abu ɗaya ne, sai in Ishaq ta gani a gabanta, ƙila sai kukanta ya tsaya. Ni dai ina jin su ban ce komai ba. Ɗakin na bar musu na fita falo neman su Ahmad saboda halin da gidan yayi ne, ko abinci ba wanda ya nema. Sai na shiga kicin na dafa musu jollof ɗin taliya, na zubo musu, ina bin yaran ɗaya bayan ɗaya ina ba su su ci abinci. Ashe Anty Binta na taƙaice da ni. Don wajen Anty Mama ke kusa da ita. Na nufe sa da ƙaramin plate na zuba mai, ina faɗin, "Anwar, taho ka ci abinci." Ba zato kawai na ji an yi sama da plate ɗin ya koma ya fike a ƙasa, sai hankalin kowa ya koma kanmu. Anty Binta na gani tsaye a kaina tana faman Huce idanuwanta sun kala tana faman huci. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Ta nuna ni da yatsa tana faɗin, a cikin wannan halin da muke ciki ke har ta abinci kike. Ina lura da ke tun ɗazu abin da ya faru bai dame ki ba. Kamar ma murna kike da faruwar haka. Me ake da auren mace irin ki Fa'iza? Macen ƙaddara, macen da bata san mijinta ba. Sai na kame a tsaye na kasa magana, sai dai na sadda kaina ƙasa. Mama ta dakata da kukanta tana kallo na, sai kuma aka rasa mai maganar. Mazan duk suna waje ana ta buge-bugen waya domin samun mafita. Anwar ne ya bi taliyar ƙasa yana ci, alamun yana jin yunwa. Wata ƙawar mama ta ce yara fa na jin yunwa. Ta yi dabara ta dafa musu. Ina mu mun haƙura saboda tashin hankali. Su yara ne ba su san komai ba. Gwaggo ta ce to shi yaro me ya sani? Shi dai ya ci ya ƙoshi. Ganin ba ta gaskiya ba sai ta fara borin kunya. Tana faɗin ku faganta wallahi ko damuwa ma bata yi ba. Kamar cewa ma take gwara da aka yi hakan. Gwaggo ce ta shigar min cikin ɓacin rai ta ce asha haba Binta, ta yaya mijinta uban 'ya'yanta na cikin wannan halin kice bata damu ba? Ai ba kowace damuwa ce ke nuna kanta ba. Har dare ba wata magana mai daɗi, domin har a lokacin mahaifin Zainab ya ce ba su bari an ga ya Ishaq ba. Duk mazan nan suka kwana da safe kuma suka haɗu suka ɗauki hanyar Abuja, har da mijin Hajiya Dala da shi a hotel ya kwana. Da safe shi da tawagansa suka ɗauki hanyar Abuja. Nan kuma ya Isa da su Jamal da kawun mama da ke Yamai da suka iso jiya suka tafi. Tun a hanya take kiran suka ce ba su isa ba. Wannan tun a hanya suke take kiran suka ce ba su isa ba. Bayan kuma sun isa sai suka daina ɗaukan wayoyin mutane. Hankali suka ƙara tashi sai dare sannan Hajiyar Dala ta yi waya da mai gidanta ya ce shi ya wuce Kano ma amma yana ta ƙoƙarinsa. Abu ne da ya haɗa da gwamnati, sun ce za su tuhume sa ne kuma har lokacin ba su bari an gansa ba. Wannan labarin ya ƙara tada hankula. Cikin kwana 2 ba a yi barci cikin salama ba. Yaya Asiya ta zo jaje ita da 'ya'yan Gwaggo na Karofi har da Yaya Mariya, ni ma maƙotana duk sun zo yi min jaje. Abin duniya baya ɓoyuwa, tuni magana ta bazu a gari. Mutane masu saurin zoɓo da kunun aya a wajena suna ta kirana, bani da sukuni, ga masu son turaren ƙamshi har da na su biki na abinci. Bani da sukuni, haƙuri na sai ba mutane. Ina gaya musu halin da nake ciki na mijina. Mijina na hannun masu binciken gwamnati a Abuja. Gwaggo tun da ta zo bata koma ba, tana tare da mama tana bata baki. Hajiyar Dala da ta kwana 2 sai ta koma. Cikin kwana 5 mama ta fita hayyacinta. Su Anty Binta sun gaji da kukan sun haƙura. Tuni waɗanda suka je Abuja sun dawo, labarin bai sauya ba. Sai dai sun tabbatar da cewa mahaifin Zainab na iya bakin ƙoƙarinsa. Haka ma mijin Hajiyar Dala ana ta shiga da fita. Ganin zai zama haka kawai muke yi. Ganin sai zama haka muke yi sai na yi tunanin gwara na tattara yara mu koma gida mu ci gaba da gaya ma Allah. Tunda ko mun zauna a nan gidan ba abin da Allah ya tsara shi zai faru, kuma bai isa mu sauya ƙaddara ba. Sai dai in muna addu'a sai ƙaddarar ta zo mana sauƙaƙƙiya. Kwanan mu 6 da safe na samu mama a ɗakin ta ita da 'yan uwanta na Yamai. Bayan na duƙa na gaishe ta, ta amsa muryarta a shaƙe. Kaina na ƙasa na ce mata zan kwashe yara za mu koma gida. Sai kawai ta yi shiru bata yi magana ba. Hure na gefe sai ta taɓa baki kafin ta ce ai ba sai kin gaya mata ba, ki yi gaban kanki kawai. Ai anti ita ke da rashi saboda ita ke da ɗa. Baki da asara ko da an rasa Isha. Sai maganganu ya fara tashi a tsakaninsu. Mama ce ta katse da faɗin ku ƙyale ta tafi. Muryarta a shaƙe. Ni kuma ganin haka sai na sanyaya murya ina faɗin mama na ga zaman bai da amfani ne, ga ɗawainiya, gwara mu koma gida, sannan ga makarantarsu duk ya tsaya. Za mu ci gaba da gaya ma Allah a duk inda muke, da ikonsa komai zai warware. Wani kallo mama ta yi min kafin ta yi tari ana mata sannu, sai ta ƙara kallo na kafin ta ce na daɗe da sanin baki da asara a komai Fa'iza. Ki yi tafiyarki domin zaman ki bai da amfani, amma ki bar masa 'ya'yansa a nan, su ɗin dolensa ne saboda mahaifinsu ne. In suka rasa sa ba za su taɓa samun madadinsa ba. Daga haka sai ta koma ta juyar da kanta tana share hawaye. Jin abin da ta faɗa ya sa na tashi na fita. Ba haka nake nufi ba, ganin ta min gurguwan fahimta sai na fasa ƙudurina. Gwaggo na sama na gaya ma yadda muka yi da mama, sai ta dafa kafaɗata kafin ta ce da kin nemi shawara ta da baki yi mata magana ba. Mai neman kuka ne fa aka jefe shi da kashin awaki. Ki rabu da ita ki zauna ɗin har mu ga abin da Allah zai yi. Tunda Gwaggo ta faɗa min haka sai na bar maganar. Tafiyar ashe na gudu ban tsira ba. Magana ta dinga yawo tsakanin dangin mama da ƙawayenta. Anty Binta ƙiri-ƙiri a gabana ta ce daman ban damu ba.
Washe gari ya kama sati ɗaya kenan da labarin da iso mu. An yi an yi, an shiga an fita, duka labarin bai sauya ba. Hankulan sun fara kwanciya sai suka ƙara tashi jin ba wani labari mai daɗi. Sai a ranar muka yi waya da Zainab, da yake muna da lambar juna, sai dai mukan jima ba mu yi magana ba, sai in wani abu ya taso ko rashin lafiya. Ita ta kira ni, ni na sha'afa da ita, ballantana ma na kira ta. Mun gaisa cikin alhini, muka yi ma juna jaje. Sai dai ban wani ji ta cikin wani yanayi ba. Ita take faɗa min maganar ya Ishaq sai manyan gwamnati sun shiga, tunda fitar da kuɗi ne na ma'aikata, kuma ta ofis ɗinsa da saka hannunsa komai ya fita, ba yadda za a yi ya fita. Ta ce babanta ya samu ganinsa sau ɗaya, amma har yanzu ba wani magana su ba da belinsa. Mun daɗe muna magana da ita. Na ce mata ina gidan mama, ta yi ta mamaki. Ta ce ita da yara sun koma gida, sai dai bata bar zuwa wajen aiki ba saboda sun ƙi bata hutu. A raina na ce mama ta ji kuwa? Sai gashi tana faɗa min koyaushe suna magana da su mama, kuma sun san tana zuwa wajen aikinta. Nan take na fahimci abin, inda ake raina an fi kai hari a can ɓangaren. Ranar da yamma sai ga Hajiya Suraliya ta zo. Ni ina can ɗakin Badariya ban sani ba. Mama na ganin ta da su Anti Bintu suna ta rawan jiki. Mama ta san ta tunda ƙawancen Raliya da Badariya ba yau ba. Sai dai ita Hajiya Suraliya ce ba ta da zurfafa zumunci da mama ba. Sai kuma gashi ni jini na ya haɗu da nata zuri'arta. Bayan gaisawa da jajanta abin da ya faru, sai Hajiya Suraliya ta nemi ganina. Mama ta taɓe baki kafin ta ce kila ma bata gida, domin tun jiya take son ta koma gida, da yake bata damu ba. Hajiya bata ce komai ba. Da Badariya ta zo gaishe ta, sai ta ce ta kira mata ni. Ina ɗakin ta ta zo ta kira ni. Ina jin ta ce Hajiyar su Raliya. Na miƙe na fita da hijabi. Suna falo, na duƙa na gaishe ta. Cikin fara'a ta amsa ni tana faɗin, haka aka yi Fa'iza, abu ya faru ba za ki kira ni ki faɗa min ba, sai dai na ji a bakin Rali. Kaina na ƙasa ban ce komai ba. Sai ta ci gaba da faɗin, ba a haka Fa'iza, irin wannan sai ki kira ni. Gwaggo Karofi ta karɓe ɗiyarta kenan. Gwaggo na gefe ta yi dariya kafin ta ce ba ruwa na Hajiya, ke da ɗiyarki. Kaina na ƙasa na shiga ba ta haƙuri. Sai ta ce ba komai. Su mama haushi duk ya cika su, kallo na sai tana faɗin, ya abin ya faru ne? Ina so na sani saboda na ji inda zan iya taimakawa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.